Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Zuciyar Mutum na Sumayya Abdulkadir, inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce. Ya ƙara jajjada min in kama kaina, ba ruwana da ƙawaye, kuma kada in dinga faɗa musu an yi min aure. Kowa ya ce me yasa bana zuwa, in ce bana jin daɗi ne. Shi zai wuce Legas sai ya dawo. Ina yi mishi bye har ya ƙule na daina ganin shi, bai daina ɗaga min hannu. Da aka fito break muka haɗu da Nadiya, muka yi ta tsalle muna labarin bayan rabo. Safina ta daka mana tsawa ta ce, "Ke Sakina, yanzu fa ba ɗaya kike da Nadiya ba, da zaki biye mata kuna tsalle-tsalle. Girma ya hauki, kada in ƙara ganin ki kina wannan tsallen." To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ƙarfe 2 Daddy da kanshi ya zo ya ɗauke ni, na tarar da sabuwa mai aikin da Abba ya ɗauko min daga 'yan leman har ta riga ni isowa. Muka gaisa, na wuce ɗaki don in cire kayan makaranta. Zaman mu ne da Sabuwa gwanin sha'awa. Sabuwa mace ce mai tsafta da zafin nama. Kafin in tashi barci ta riga ni ta tsaftace gidan. Kafin in gama wanka in yi shirin makaranta, ta kammala kalaci ta zuba min wanda zan tafi da shi cikin flask. Sai in ci in fito in tadda John mu wuce makaranta. Yau da aka fito break muka haɗu ni da Nadiya muka nufi gindin bishiyar goba muna cin abinci. Muka haɗu ni da Nadiya muka nufi wajen bishiyar goba muna cin abinci. Na Nadiya muke fara ci sannan mu ci nawa. Muna ci ta ce, "Sakina, yaya sunan mijinki?" Na ce sunan shi mijin Sakina. Ta ce, "Mijin Sakina?" Na ce i, shi ya ce min sunan shi haka. Ta jinjina kai ta ce, "Ban taɓa jin wannan suna ba." Na ce to haka ya ce sunansa. Ta ce, "Kin san kuwa Abba ya auro yayi Suwaiba ta 'yan leman?" Cikin mamaki na ce, "Yaushe?" Yau sati ɗaya, kuma Mami da Adama sun yi faɗa ta kore ta don ta gane cutar da take in ta aike ta wajen malamanta. Ba ta zuwa, sai ta zuba kuɗin a aljihunta ta kawo mata magungunan ƙarya. Yanzu gaba ɗaya Abba ya watsar da Mami sai yayi Suwaiba, kuma ya hana ta zuwa ko ina. Mami har tausayi take bani. Na ce Allah sarki Mami, gara ta rabu da Adama don ba mutuniyar kirki ba ce. Amma idan za ta gane ta zauna lafiya da yaya Suwaiba don tana da kirki sosai. Ta ce abin da yaya Safina ta gaya mata kenan. Aka kaɗa ƙararrawa muka koma aji har aka tashi. Yau ina tunanin hiranmu da Nadiya. Gaskiya ne, addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Addu'ar da nake kwana da yini ina yi wa Abba na akan Mami bata faɗi banza ba. Tun da gashi alƙadarinta ya soma karyewa, Abba ya fara zama namijin duniya. Tun da mijin Sakina ya tafi ba mu gaisa ba don bani da waya. Gashi ya ce in zai dawo zai sanar da ni in yi mishi girki. Don haka na bi na damu don ban san ranar dawowarsa ba. Sai na kintata tunda ya ce wannan satin ba zai zo ba sai sati na sama. Don haka ranar Juma'a ta sama na shiga kicin don ganin abin da ya dace in girka masa. Sakwara na fi ƙwarewa da shi, saboda haka Mami ke son ta. Take kuma yawan sa mu mini da Adama, don haka da kaina na kirɓa doyar a turmi. Sabuwa na yanka alayyahun miya. Muna hira sannan na fiddo kayan ciki a firij na wanke na ɗora sanwar farfesu. Ina gamawa na yi wanka na sanya ɗaya daga cikin riga da siket da mijin Sakina ya siyo min. Na fesa turare na dawo falo na zauna kallon mutanen nawa a tauraron ɗan adam. Shiru shiru tun ina duban ƙofa har na soma miƙewa ina leƙawa. Babu mijin Sakina, babu alamun shi har magariba, babu shi babu Abdullah. Na dawo cikin kujera na yi zugum da ni, damuwa ƙarara ta bayyana a fuskata. Kamin ka ce me wannan sai hawaye wasu na korar wasu. Aka murɗa ƙofar falon a hankali aka shigo, na ɗaga kaina a hankali don ganin mai shigowa. Mijin Sakina ne rataye da falmaran ɗin baƙaƙen kaya da yake sanye da su. Ya yi tsaye a ƙofa yana kallo na yana murmushi, hannayensa duka biyu zube cikin aljihu. Kafin ya buɗe min duka hannuwan shi da nufin in zo gare shi, na mai da hannuwana baya na sarƙe su ina murmushi da ni kaina ban san irin shi ba. Murmushin farin ciki ne amma hawaye ba su bar ambaliya ba. Da sassarfa ya ƙaraso gare ni, ya rage tsawo ya rankwafa ya kama ni ya riƙe.
Muka saki ajiyar zuciya mai nauyi a tare. Ya ɗago fuskata da hannun daman shi ya soma share min hawaye. Ya ce, "It's okay matas, na yi laifi da na daɗe ban iso ba, ba zan kuma ba. Ban taso da wuri bane sakamakon ɗimbin ayyuka da suka tare ni, ki yafe ni." Ya kai gwiwoyin shi ƙasa ya kama fatar kunnen shi ya sake cewa, "I am sorry." Na tuntsire da dariya duk da makalallen hawayen da ke idona. Ya miƙe yana cewa, "Bari na yi wanka, ina zuwa yanzun nan." Ya wuce ɗakin shi yana mai cewa, "Biyo ni da briefcases ɗin nan." Na ɗauka na bi shi a baya. Ban taɓa shigowa ɗakin Abdulhakim ba sai yau. Makeken family bed ne ɗan ƙasar Italy, sai wardrobe ta jikin bango. Suturin shi ne a jere reres sakale cikin hanger, wanda duk rabin sweater ne kala-kala, baƙaƙe da ruwan toka. Ga sunan dai barkatai wanda kallon su kaɗai ya ishe ka kimanta tsadar su, kuma isa su nuna maka cewa mallakin su ɗan gaye ne na ƙarshe. Ɗakin dai gabaki ɗaya ya haɗu, sanyin AC ya gauraye da ƙamshin room fresh. Ya ba da wani nau'in sauyi da sassanyen ƙamshi mai ratsa zuciya. Sai dai ɗakin a hargitse yake, ko ina takardu a warwatse na zane-zane, don haka yana shiga shower na soma kintsa ɗakin. Na haɗa takardun wuri ɗaya, na adana komai a mahallinsa. Na samo mofa ina goge masa, nan da nan ɗakin ya hau sheƙi. Ya fito ɗaure da tawul ya tsaya yana mamaki. Na ɗago ido na kalle shi. Na yi saurin ɗauke idona a kan shi don ban taɓa ganin babban mutum a haka ba. Ya yi murmushi ya ce, "Haka kike da aiki, Sakina?" Ban amsa mishi ba, na soma ƙoƙarin fita, ya riƙo hannuna, na rufe idona ƙam. Ya langwabar da kai abin tausayi ya ce, "Ni mijinki ne, Sakina. Ki rage jin kunyata." Na ce, "Ai fita zan yi, sai ka saka riga." Ya ce, "To ni ai da aiki nake so na saki don kin san na gaji sosai, da za ki taimaka da kin daddanna min ƙafata." Na zaro ido babu ɓata lokaci na ce, "Ban iya ba." Ya ce, "To zo in koya miki." Ai kuwa na ci ƙafa mai na ci ban baki ba. Na falfala da gudu na koma kicin, ban ƙara dawowa ba. Ina jere abinci a dining. Ya fito cikin wata jiƙaƙƙiyar wagon bari green kala, sai sheƙi take saboda maiƙo. Ya tsaya jikin tebur ɗin yana kallo na. Na duƙufa wajen shirya tebur. Ya ce, "Da ma kin daina wahalar da kanki wajen budurwata da na gaya miki labarinta, zan je in ci kuma ta yi min tausa." Da sauri na ɗago na dube shi, na kuma yi saurin sunkuyarwa don fuskar shi babu alamun wasa. Na ji wani haushi ya zo ya tokare ni a zuciya. Zai wuce na yi saurin shan gabansa, idanuna rarrau suna niyyar zub da hawaye, don Allah karkaje. Ya dube ni sosai kamar ya yi dariya, amma ya dake ya ce, "In ban je ba ke za ki yi min ne?" Da sauri na ɗaga kai, "To amma kar ka ce za ka fita." Ya murmusa ya ce, "Ba zan fita ba, amma fa mu fara cin abinci." Na ji daɗi, na ɗau plate na soma zuba mishi, ya soma ci ya ce, "Amma dai da inji kika daka sakwarar nan?" "A'a, da hannu ne, me ka gani?" Ta yi kyau ne sosai, ga daɗin taunawa, na gode Sakina. A kwana biyun da Abdulhakim ya yi wannan satin na ƙware da yi mishi tausa. Mun ƙara shaƙuwa, ƙauna ta musamman ta ƙara haɓaka a tsakaninmu. Har tsoro nake Lahadi ta zo ta raba ni da mijin Sakina kamar yadda ya kira kanshi, ya kuma ce min da hakan yake son in dinga kiran shi don yana jin daɗin a ce shi ne mijin Sakina. Ya koma ranar Lahadi, ni ma na koma makaranta ranar Litinin. Jarabawar ƙarshen zango na uku ta matso, wadda daga ita zan shiga aji uku na ƙaramar sakandare. Mun samu hutu bayan kammala jarabawa. Abdulhakim yana Legas, sai ƙarshen satin nan muke sanya ran zuwan shi. Na duba kicin na tarar duk naman da ke cikin firiza ya ƙare. Na kira Sabuwa na bata kuɗin cefane har da na naman. Bayan ta dawo muna killace kowanne a inda ya dace. Ƙararrawar ƙofar shigowa ta yi ƙara. Sabuwa ce ta je ta buɗe, sannan ta gaya min cewa ina da baƙi. Na wanke hannuna da sabulu cikin sink na fito, nan na yi arba da Abba na, Safina da Nadiya da autanmu Nazir. Na yi tsalle na rungume su ɗaya bayan ɗaya, na rasa inda zan saka kaina don murna. Nan muka shiga hidimarsu ni da Sabuwa. Safina da Nadiya suka ce, "Mami tana gaishe ki." Na yi murmushi na ce, "Ni kuwa?" Abba ya ce, "Mamunku na gaishe ki da gaske. Da tare za mu zo, to sai ta yi baƙi." Nadiya ta ce, "Baki san mami ba ne, ta sauya yanzu. Yaya Suwaiba ma tana gaishe ki, za su zo tare da mami." Na ce duk ina amsawa, Allah ya kawo su. Mun keɓe ni da Abba a ƙaramin falo Abdulhakim, mun baro su Safina suna ta ciye-ciye. Abba ya ce, "Babu matsala dai ko Sakina?" Ina murmushi na ce, "Abba, babu." Ya gaya min cewa ya je Libya yana ƙara bincika har ya samu mutumin da ya gaya mishi sunan garin da su mahaifiyata suka koma a can Egypt, wato Qatar. Yana nan yana fafutukar neman adireshin, da ya samu za mu je insha Allah. Da wannan daddaɗan labarin suka tafi suka bar ni. Ko da Abdulhakim ya zo wannan satin, da labarin da na tare shi da shi kenan, shi ma ya taya ni murna.
Ya sunkuce ni ya ɗora ni a kafaɗarsa yana cewa, "Ki yi min tausa, I miss you tausar Sakina." Sai da na yi mishi tausar ya nutsu, ya kama hannuwana ya riƙe cikin nasa. Na ƙwace hannuna na ce, "Barci nake ji, mijin Sakina." Daga can ƙarƙashin maƙoshinsa ya ce, "Um." Na ce, "To bari in tafi, sai ka kwanta." Ya girgiza kai ya ƙara damƙe hannuna damƙa sosai kamar zai ɓalla ni. Na yi ‘'yar ƙara na ce, "Za ka karya ni." Ya ce, "Ba zan karya ki ba, amma Sakina, mata da miji ba sa raba ɗakin kwana. Sakina, yau dai ɗaya zan yi miki sallama, ki taya ni kwana." Cikin firgici na ce, "Ina za ka je?" "Wajen aikinmu sun zaɓe ni, zan tafi wani kwas tsayin shekara 2. Ba don makarantar ki ba da tare za mu tafi, amma zan ke zuwa akai-akai ina ganin ki." Kuka na sa sosai. "Ni ba zan zauna ba wallahi, sai dai mu tafi tare ko ka maida ni gidan Abba na." Ya ce, "Gidan Abba kuma? Kina so mami ta ci gaba da lakaɗar ki ko?" Na ce, "To zan bi ka." Ya ce, "Makaranta fa?" Na gaya miki zan dinga zuwa, ba zan yi watanni 3 ba ban zo ba. "To ka maida ni gidanku wajen Hajiya." Ya ce, "A'a, a gidanki zaki zauna, ita ma Hajiyar a gidan mijinta take." Na ci gaba da sharar hawaye yana lallashi na. Washe gari tun da muka yi sallar asubahi ba mu koma barci ba, nasiyoyi yake yi min akan in kula da kaina, in kula da amanar auren shi, in mai da hankali akan karatu. Ya ce yana son kafin ya zo in ɗauko na ɗaya, zai yi min babbar kyauta. Ya faɗa toilet ya yi wanka, ya shirya cikin riga da wando. Yana taje gashin kansa ya juyo ya dube ni, na yi tagumi a gefen gadon shi. Ido na cike taf da ƙwalla. Ya ajiye matashin ya ƙaraso ya tsugunna a gabana ya kama hannuwana, sannan ya raɗa min a cikin kunne na, "Sakina, ki yi haƙuri kin ji?" Da ƙarfi na yi baya na ce, "Wannan ai ba daidai ba ne, mijin Sakina. Me haka sai ka ce wasu tantabaru?" Ya rufe baki yana dariya, ya gyaɗa kai ya danne dariya ya ce, "To na daina, kin ji? Sallama ce nake miki, matar Abdulhakim, irin ta Turawa, ko ba kya gani suna yi a talabijin?" Na ce, "Ina gani, amma kai ai ba Bature ba ne, don me zaka kwaikwaye su bayan su ba mutanen kirki ba ne?" Ya kama baki ya girgiza kai yana so ya ƙara yin dariya amma ya dake. Ya kama hannu muka zauna a gefen gado. Ya jawo loka ya ɗebo kuɗi masu yawa ya zube min a cinya. Ya ce, "Ku dinga yin cefane kafin in zo." Sannan ya miƙo min kwalin waya yana nuna min yadda zan ke amfani da ita. Na riƙe hannayen shi ina murna. Ya lumshe ido ya ce, "Sakina, me zaki bani wanda zan ke tunawa da ke kullum?" Na ce, "Me kake so in baka?" Ya rufe ido ya nuna min kuncinsa na dama. Na zaro ido na ce, "Allah ba zan yi ba." Sai ya kamo ni ya zaunar da ni dab kusa da shi. Jin roƙon nasa ya yi yawa, gashi yana ɓata lokaci, sai na rintse ido ne yadda yake so. Gaba ɗaya ya rikice min da wasu sabbin al'amura da ban sani ba, ban kuma taɓa tsintar kaina a ciki ba. Ban san su ba cikin ƙanƙanin shekaruna, wanda hakan ya haifar da matsanancin tsoro a gare ni. Sallamar Abdallah a falo ita ta katse duk wani hanzarinsa, ta ƙwace ni daga hannun mijin Sakina. Na rufe ido saboda kunya. Ya ja babbar jakar, na ja ƙarama, muka fito falo. Abdullah ya ce, "Kana duba agogo kuwa? Ka san nisan airport ɗin nan, amma kai zaman ka. Sakina, ɗauko mayafinki mu tafi, su Daddy suna mota suna jira." Ya ce ba za ta je ba don kuka za ta yi. Ya sa murya ya kira Sabuwa, ta fito suka gaisa. Ya ce, "Ni zan tafi, don Allah ki kula da gida da Sakina." Ta ce, "Insha Allah, Alhaji." Ya fita yana waiwaye na, ni kuma ina sharar hawaye. Tun tafiyar mijin Sakina sai na zama wata irin sukuku ba kuzari. Na saba da mijin Sakina matuƙar sabo kuwa. Ya shiga raina fiye da tunani. Yau kwana 7 da tafiyarsa, amma har yau kewar shi bata sake ni ba. Walwalata ta ragu, farin ciki na ya taƙaita. A makaranta bana tsinana komai sai tunanin mijin Sakina da al'amuran shi, tare da kuma tuna abubuwan da suke gudana tsakaninmu masu ƙara min ƙaunarsa. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tata shirin, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.